Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hasashe na nuna kamar cewa wato gwamnatin jihar Kano za su rusa wato masarautar jihar Kano. Kamar da kuka sani, a wayannan kwanakin majalisar dokoki na jihar Kano sun canja, wato wa su wancan sun yi amending wato dokokinsu na house. Wato ina nufin in ba ku manta ba, da zuwan mai girma gwamnan jihar Kano, tsohon gwamnan jihar Kano, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya rusa wato masarautar jihar Kano, kamar yadda ya yi amfani da wasu dokoki ya soke wato Sunusi Lamido Sunusi. Haka zalika ana tunanin wato wannan gwamnati na yanzu nan na mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ita ma za ta rusa wato wannan dokan wanda gwamnatin baya suka kawo, za ta kawo nata sabon dokan. A yayin da mutane suna cece kuce wato a shafukan sada zumunta, a hankalin mutane a tashe yake don ganin cewa wato a majalisar dokokin na jihar Kano sun sa sabon doka na wato masarautar jihar Kano baki ɗaya. Ana tunanin wato da rusa wayannan sarakuna guda biyar da aka ba da share na cikin gari, za a dawo shi mutum ɗaya tak kamar da yake da. Sannan wayanda suke kan kujera yanzu nan za a mai da su kan kujerarsu na da, which is daga ce kenan. Ubangiji Allah ya samu dace, Allah kuma ya sa wato mu fi ƙarfin zukatanmu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.